Eh to, shi wannan gaskiya ya zo da bambanci.
Na fi tausaya mata akan.
Daga cikin sinasan da ya fi maganganun da suka fi burge ni, akwai gurin da
Ni ne na yi waƙar da kaina kuma ni ne ma kaina kiɗa.
Wato scene ɗin da ya fi burge ni.
Waƙa ta farko da na yi wadda ake cewa "Sai wata rana masoyi zan barka."
Role ɗin da nake yi a cikin fim ɗin Sai Wata Rana.
Action! Shi concept ɗin Sai Wata Rana wani concept ne da ya zo min wani lokaci na tafi South Africa.
Pick up dalla.
Sai wata rana, sai wata rana, sai wata rana zan dawo.
Ki ɗau haƙuri, kyawun tafiya ayyau dawowa.
Action!
Wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Soyayya ba zan ƙara ba sai wata rana. Kai uzuri guna na ya baya, ban ci daɗi.
Eh, role ɗina shine wanda nake haɗuwa da yarinyar fim ɗin saboda ta samu karayar zuciya.
Safina. Safina, har yanzu baki daina wannan dogon tunanin ba, sai kin sa rayuwarki a wani hali?
Umma, kin san ai dole sai a hankali.
Ni kuma nake zuwa domin in canja ta, in dawo da ita a cikin hayyacinta, a muka yi soyayya da ita.
Yauwa, sannu. Zauna mana.
Ba na sha'awar zama.
Amma kika sa aka kawo kujeru?
Ba ni na sa aka kawo ba.
Safina, zuciyarki ta faɗi idan kike tunanin na zo ne domin na samu soyayyarki. Na zo ne mu zuciya ta kawar da taki.
Dan shi kuma wannan fim Sai Wata Rana, guy ne wanda shi mayaudari ne, sannan kuma yakan zo da wani abu wanda ba ma hakan ba ne ba.
Zuciyarki ta faɗi idan kike tunanin na zo ne domin na samu soyayyarki. Na zo ne mu zuciya ta kawar da taki. Saboda ni ma zuciyata ta taɓa shiga gararin halin da zuciyarki take ciki.
Ya aka yi ka san
Daga baya ita ma suka zo suka samu matsala saboda ya zo mata da abubuwan waɗanda ba ta gamsu da su ba.
Lafiya?
Me ka gani?
A to ai na ga na zauna kusa da ki ne kin dan wani matsa sai ka ce kuturu ne ya zauna kusa da ki. Kina kyamata ne?
Gaskiya sai inda na fi so shine wanda nake samun yarinya a gidansu, nake gaya mata abubuwan da na tsara domin in kama zuciyarta.
Abin da zan faɗa miki yanzu ba na son tana shi saboda raɗaɗin da yake samun a zuciya. Lokacin da muka rabu da yarinyar nan, na kasa ci, na kasa sha, ba na iya bacci. Na rame, ne baki. Amma kin san me? Gaba ɗaya duk wannan abin da nake yi, hankalinta baya kaina. Saboda zaɓin da iyayenta suka mata ya kwanta mata a rai.
Gaskiya na fi tausaya mata akan Abdulwahab. Abdulwahab, me yake damun ka? Kuma ina zaka kai ni?
Abin da zan ce a nan shine na fi tausaya mata akan Abdulwahab saboda shi ne ya zo mata da abu mai kyau.
Tsaya tsaya. Za ki ci jollof?
A'a.
Za ki ci farfesu?
Na ƙoshi.
Za ki ci amala?
Na ce na ƙoshi.
To tsaya. Za ki ci duka ki sha mari?
Gaskiya scene ɗin da na fi so shine
Ke wa za ki kalla kiwon tsaki? Na fice ƙarfin kimin tsaki wallahi. Taimaka miki fa zan fa. A makarantar na akwai wanda suka fi ki class, suka fi ki aji. Ban taya su ba sai ke har za ki kallon ki mun tsaki. Dube ni.
To ai kai darajar ka bata kai ma amma tsaki ba. Na yaka ne kawai don nuna maka baka da muhalli a wurina. Duk films ɗin da na yi ban taɓa yin wani meaningful, wato fim ɗin da yake da ma'ana kamar wannan ba.
Hajiya, ko ba ta yi ba ne?
Ko ka san zuciyata baƙuwar zuciya ce, sai kai ta soma soyayya. Ya za ka zo wa da jaririyar zuciya da batu irin wannan? Kana tsammanin mu biyu ne?
To mu da waye? Duk sauran 'yan gidanku sun yi bacci. Mu biyu ne kawai.
Akwai Allah, saboda soyayya guba ce. Na tauna ta ta kusa illata ni. Ba na ƙaunarta sabuwa ko tsohuwa. Idan ba ka so na rasa komai, to ka rabu da ni. Hankali na ya dugunzuma, zuciyata ta karye. Abu ƙalilan ne yanzu zai faru ya sa na rasa hankalina.
Wanda nake so a gida an ce ba shi ba. An so juna don mai raba ba san riba. Ya zanya gari na ido na hawaye ya duba. Soyayya ba zan ƙara ba sai wata rana kai ziri gona.
Abdulwahab!
Soyayya ta mamaye na ke yawa, tallafi ruhina sai wata rana kai ke furtawa.
Ni na fito ne a mutum wanda ya ɗora wa rayuwarsa abu na farin ciki, ban dariya haka, da kuma ya sa 'yan kallo ma su samu nishaɗi.
To gani na zo.
Wa yake nema?
Aka ce malama tana kira ni. Ranki ya daɗe. Da Allah zan ari motar ki.
Oh, sorry da Allah.
No. Ai ke zan ba haƙuri saboda na rage miki jin daɗi. Saboda ni na san irin matar da zan aura. Ta haɗu. Kin ga dole in je in haɗo kayayyaki na ban sha'awa wanda in ta sa za ta burge kowa. Dan kin san duk abu mai daraja sayan sa da tsada.
Amma na tabbatar da cewa ɗan kallo idan ya kalla zai tausaya min saboda wani abu ne da nake nema a rayuwata ta soyayya.
Ki buɗe idanuwarki, ki ga haske. Kada ki rintsa idonki, ki tafi kina ganin duhu. Kar ka ƙara shiga hanyar yarinyar nan. Idan kuma ka ƙi.
In an kifa.
Idan an ƙi?
Eh.
Idan har na yi sanadiyar barinki wannan makarantar, ba zan taɓa gafarta wa kaina ba. Haka zalika ke ma ba za ki taɓa gafarta wa kanki ba. Ki shirya taka sosan soyayya na katifa mai laushi. Ba za ta soke ki ba, ballantana har ta yanke ki.
Kawai abin da zan yi shine in roƙi Allah ya sa a cikin haifafen da za ka yi a rayuwarka akwai mace. Domin idan ka cuce ni, wani ya zo wata rana ita ma ya cuce ta.
Na amince.
A scene ɗin da na fi so a cikin wannan fim ɗin.
To tsaya. Za ki ci duka ki sha mari?
Be serious mana.
To ina jinki.
Ɗan kallo ma aka zo wurin ya tsaya ya saurara, ya ji ana ta za ki ci kaza, za ki ci kaza. Ƙarshe sai ji an ce za ki ci duka ki sha mari, dole ya yi dariya. Shi yasa na fi son wannan.
Wata rana ban san ban kwana, sai wata rana ina yin ban kwana.
Sai wata rana, sai wata rana, sai wata rana zan dawo.
Soyayya ta mamaye na kewa tallafi ruhi.
A da farko dai wannan fim na kamfaninmu ne, wato FKD Production. Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya, shi yasa aka kira ni aka danƙa min wannan fim mai babban suna, wato Sai Wata Rana. Wato abin da ya fi burge ni a cikin labarin shine yadda aka ɗauko wannan sabuwar yarinya aka ɗaura ta akan wannan babban labari, aka kuma haɗa ta da jarumai manya-manya guda uku. Yarinyar kuma bata zuba mana ƙasa a ido ba, ta daure ta yi ƙoƙari ta yi aikin da kyau da kyau. Magana dama na sutura, in dai a Hausa Film Production ne, in aka ce maka FKD, ka san ka zo gidan sutura ne. Balantana kuma wannan karan an tafi ƙasashe daban-daban musamman saboda a tattaro kayayyaki da za a yi wannan fim da shi. Kaga kuwa ai dole a sa sutura sosai, daga manyan riguna har ƙanana. Scene ɗin da ya fi burge ni shine scene ɗin da Lawan suka yi da shi da yarinyar a garden, lokacin da ya zo ya same ta da daddare yake mata maganan akan cewa ko ɗan kiss ba ta mishi, irin ɗan hug ɗin nan ba ta mishi na soyayya, take cewa ba su kaɗai ba ne a gurin, akwai Allah akwai kuma shaiɗan, shaiɗan ne yake ƙoƙarin tunzura shi. To wannan scene ɗin ya fi bin kowane scene daɗi a cikin wannan fim da aka yi Sai Wata Rana.
Shagalalle, ka sai gida a
Wa yake ta gashi nan za a mayar, wa ka sa ya mayar ma?
Amma ina so ga
Ku ci gaba, ku ci gaba, ke za ki ɓata abin nan ɗinki. Tsaya gurin da.
Gaba ɗaya tun da aka soma Sai Wata Rana, daga day one da muka fara har zuwa rana na ƙarshe da muka gama wannan fim, kowanne daga cikinsu, daga gaba ɗaya tun daga kan daraktan har ƙasa, kowa ya ba mu haɗin kai 100%. Mun samu mun yi aiki cikin godiyar Ubangiji.
Sai wata rana masoyi zan barka, sai wata rana ina ma ban kwana.
Sai wata rana ban san ban kwana, sai wata rana ina yin ban kwana.
Action, go!
Sai wata rana masoyi zan barka, sai wata rana ina ma ban kwana.
Sai wata rana ban kwana, sai wata rana ina yin ban kwana.
Ni da kai a yau ni ban kwana, sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba. Ɗan uwa da ban raina ban so miyo rabuwa.
Ni da ke a yau ni ban kwana, sai wata rana rabuwa ba mutuwa.
Abin da zan fara faɗi game da fim ɗin nan, godiya zan fara yi ga Allah da ya sa fim ɗin ya yi kamar yadda aka yi mai zato, ya samu karɓuwa. An sha ƙirƙiro labarai an kawo min domin in tsara su, kuma labarai sun sha shiga gida na su fita. To wannan labarin gaskiya yana daga cikin manya-manyan labarai da aka taɓa kawo min na tsara su, kuma ina alfahari da irin yadda na yi aikinsa, saboda na tabbatar aikin da na yi wa labarin ya taimaka wajen mai da labarin yadda yake. Saboda wani lokaci na ware ba kamar yadda na saba rubuta sauran labarai ba, na yi kyawawan ƙirƙire-ƙirƙiren maganganu irin waɗanda na tabbatar za su samu karɓuwa na saka a ciki, a maganganu irin na kere sa'a na yi amfani da su har wani zai tunanin kamar marubucin wani shahararren ɗan soyayya ne, kuma ba haka ba ne. Amma dai na ji daɗin yadda na rubuta shi, kuma na ji daɗin yadda maganganun suka yi tasiri har ya zama mutane ma sukan kwaikwaye su su yi amfani da su. Dan wasu sukan gaya min cewa sun yi amfani da irin kalaman a wajen 'yan matansu ko wani abu makamancin haka. Daga cikin suna son da ya fi maganganun da suka fi burge ni, akwai gurin da yarinya take cewa Soyayya guba ce. Na tauna ta ta kusa illata ni. Ba na ƙaunar ta sabuwa ko tsohuwa.
Saboda soyayya guba ce.
Ni kaina bayan na rubuta wannan, da a ce ina zuwa gurin 'yan mata da zan ɗan gwada yin amfani da su.
Na tauna ta ta kusa illata ni. Ba na ƙaunar ta sabuwa ko tsohuwa.
Da kuma wurin da Adamu ke cewa za ki ci duka ki sha mari.
Za ki ci duka ki sha mari?
Wannan ma ya ƙayatar da mutane, ni ma ya ƙayatar da ni. A yadda na kalli fim ɗin, gaskiya na jinjina wa darakta, saboda dalilin da ya sa na jinjina masa shine kusan kowa a cikin fim ɗin ya faɗa abin da nake so a faɗa. Duk abin da na rubuta haka aka faɗa. Na tabbatar jajircewar darakta ne yake sawa ya ga cewa an yi masa komai according to the script. To kowa a cikin fim ɗin gaskiya ya faɗi irin abin da na rubuta a faɗa.
Let's go.
Ana distracting artist ma ana shooting, kana yi wa mutum haka.
Eh wallahi.
Wallahi distracting artist kake.
Mutum ne nake ɗan jin magana shi sai
Pick up.
Eh, duk hannun shadow sa yana ta wasa ba.
Roll, roll. Sai ku yi magana, ni za ku yi wa magana ba artist ba, ba ruwanku da su.
Rolling. A ni ba musu magana ba.
Roll.
I'm rolling.
Pick up, action.
Abin da ya fi mun daɗi a cikin wannan location ɗin shine irin abubuwa da shi Sarki Ali Nuhu ya kawo mana a wannan location ɗin. Shi yasa nake jin jini na yana tashi yana saukowa, saboda ya kawo mana kayan aiki na zamani. Kayan aiki da ya kamata mu dinga shooting fina-finan Hausanmu na zamani, abubuwan da ya kamata. Wannan ƙarfen da aka ganta, ita ne muke kira mini jib. Abin da ya shafi sound, abin da ya shafi light, abin da ya shafi camera, abin da duk ya shafi wani abu technicality a wannan shirin Sai Wata Rana Part 3, duk ni ne head da nake heading department ɗin.
Sunana Bashiru Nabayi daga Jos, kuma wannan fim mai suna Wata Rana ni ne production manager sa.
To, sunana dai Ɗanjuma Salisu FKD as usual. Matsayin da na taka a wannan fim ɗin as a production assistant.
Sunana Annafi Ɗahiru, wanda nake zaune a garin Kaduna. Wannan fim ɗin Sai Wata Rana, ni na fito a production assistant.
Sunana Garzali Mika'ilu. A matsayina na walfaya, babu abin da zan iya cewa akan wannan fim shine Allah ya sa yadda aka yi shi lafiya, Ubangiji Allah ya sa ya fita kasuwa lafiya.
Sunana Jamaluddin Idris, wanda aka fi sani da CNN mai ɗaukan hoto. Lalle wannan fim mai suna Sai Wata Rana ni ne photographers a ciki.
Ni sunana Awal Muhammad Danja, amma an fi sani na da Danja Makeup. Ni ne na taka role a matsayina na mai kwalliya a wannan fim ɗin Sai Wata Rana.
Alhamdulillah, ni dai sunana Bashir Lawan Datti, amma ana sani da an fi ce min Bashir Alma. A dai wannan fim Sai Wata Rana na aikin continuity ne, ma'ana ci gaban shiri kenan.
Assalamu alaikum. A cikin fim ɗin Sai Wata Rana na ɗauki matsayin lightman, wanda hasken ni nake lura da shi. Saboda mu uku ne, akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, sauran kuma PPS ɗin ne.
Yawwa, na yi aikin music, na sa kiɗa haka, saboda in an zo wajen waƙa ana ɗan sa kiɗa haka, masu yi da darakta Ali Nuhu yana karantawa, ni kuma ina gefe ina sa music.
Sunana Ismail Muhammad Ismail. A matsayin da na taka a wannan na fim Sai Wata Rana shine a matsayin cameraman, wato mai ɗaukan hoto na wannan fim ɗin.
Alaikum, sunana Umar Goti. Ni ne director of photography na wannan fim ɗin Sai Wata Rana.
Gaskiya ina ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da farko, Akan inda na samu kaina har na zamo ɗaya daga cikin wanda zai iya ma wannan babban kamfani waƙa a fim. A'a, ni ne na yi waƙar da kaina kuma ni ne ma kaina kiɗa. Eh to, ina ganin zan iya ɗaukar baitin da na yi na biyu. Ki share hawaye.
Kunci zuciya zan yaye, zan yi biyayya na iyayen ki ban tawaye. Abin da suke so zan yi shi kwaɗiyan zan kiyaye. Soyayya ta ke karɓawa sai wata rana mun so ki furtawa.
Eh, alhamdulillah, tunda an kira ni marubucin mawaƙin fim ɗin Sai Wata Rana. Babu abin da zan ce sai godiya ga Allah da ya sa aka nemi mu samar da abin da ake so, kuma muka yi ƙoƙari muka samar da shi cikin yarda Allah. Alhamdulillah, ka san shi waƙa wani irin abu ne wanda za a ce mishi abin da kake zato zai faru, to ta yiwu ba shi zai faru ba. Kamar a waƙar Sai Wata Rana, ba waƙa ɗaya ne ba. To amma ni a tunanina ma ɗaya waƙar wadda Lawan Ahmad ya yi.
Sai wata rana, sai wata rana, sai wata rana zan dawo.
Ki ɗau haƙuri, kyawun tafiya ai yau dawowa.
To ni na tunanin ita ce ma za ta hau kan wadda Ali da Adamu A. Zango da Lawan suka yi.
Sai wata rana masoyi zan barka, sai wata rana ina ma ban kwana.
Sai wata rana ban san ban kwana, sai wata rana ina yin ban kwana.
To amma Allah da ikonsa sai kuma wannan ɗin ta hau kanta. To kaga kenan ni a tunanina rubutun na fi son wancan, amma kuma wannan sai ya zo. To kaga shine bambancin ɗaukakar waƙa da wadda kuma kake so. Eh, gaskiya a cikin waƙoƙin na fi son ita wadda mutane suka fi so ɗin, wato Sai Wata Rana ɗin wadda mutum uku suka yi da Ali Nuhu da Adam A. Zango da Lawan Ahmad da Nafisa. Eh, alhamdulillah, gaskiya sai dai godiya akan wannan waƙa, saboda ba zan taɓa manta ba, akwai wani mawaƙi muna zaune da shi muna kallon tallafin ɗin Sai Wata Rana kashi na uku. An zo kan waƙar.
Rabuwa da ke tana da zafi, ki tallafa, maza maza zo ki agaza. Kwana nake miki sai wata rana.
Rabuwar masoya tana da zafi, mu tausaya junanmu mu tallafa. Ban kwana muke wa juna sai wata rana.
Bayan ta wuce kawai sai na ji ya ce mun, "Nazifi, me isa in za ka waƙa sai in ji tana touching?" Ya ce, "Ni mawaƙi ne, amma kaga ba na iya yin waƙa in ji na yi touching ɗin mutum. Anya kai baka taɓa yin soyayya ba, ko kuma irin akan soyayya kake?" Mace a ba haka ba ne, kawai idan aka kawo labari ya kama da haka, to ina ƙoƙari ni ma in ga na samar da wannan abun. Shine eh, waƙa ta farko da na yi wadda ake cewa "Sai Wata Rana masoyi zan barka."
Sai wata rana ina ma ban kwana.
Sai wata rana ban san ban kwana, sai wata rana ina yin ban kwana.
Wannan mun yi da Rabi'u Baffa Mara a nan Kano Musical Studio. Akwai waƙa da muka yi da Murja Baba wadda Lawan Ahmad ya yi, wadda ita kuma ana cewa "Sai Wata Rana."
Wata ta tafi kuma ba dawowa, kar ta makance ga idaniyar ta tana ta zubar.
To nan mun yi da Murja Baba, kiɗan kuma muka yi shi again da Rabi'u Baffa Mara. Sai kuma wata waƙa da na yi ta, ina jin ta fito a cikin Sai Wata Rana kashi na uku. Akwai wadda nake cewa "Assalam alaikum."
Juyo ki gani, ni ne mijinki, ina ta rairaya. Ki yarda da ni yan mata, ban cuce ki ba.
To wannan waƙar ita ma again mun yi ta da Rabi'u Baffa Mara a Kano Musical Studio. Sai kuma ita ainihin waƙar da zan ce kamar ita ce nake tunanin za ta fita shi a cikin Sai Wata Rana 3, wadda aka yi tsakanin Ali Nuhu da Nafisa. Rabuwa da ke tana da zafi, ki tallafa.
Maza maza zo ki agaza, ban kwana nake miki sai wata rana.
Rabuwar masoya tana da zafi, mu tausaya
Wannan waƙa kuma mun yi da Murja Baba, amma kiɗan kuma da Rabi Dalla muka yi kiɗan wannan waƙar.
Lokacin da ni muka yi tunanin za mu yi aikin da Nazifi Asnanic da muka zauna, so muna tunanin zuciyarmu yana so ya ba mu wani abu mai kyau, amma muna tunanin ba zai yiwu saboda wani lokaci takan yi haka in ka sa ra'ayin cewa sai ka yi aiki wato mai kyau, sai ka zo ka samu matsalar cewa ko ya kasa tunaninka ko ya fi yadda kake tunani. To sai ya zamana mun samu abin da ake so har ma ya so ya ɗan ɗara abin da muke so. Eh to, a gurguje a taƙaice dai, ranka ya daɗe, ni lokacin da na fara music, ni ina masoyin music ne sosai. Saboda ba zan manta a shekaru baya ni na fara ne a matsayin cinematography cameraman. So amma idan mun dawo aiki wani lokaci sai in hau ina buga kiɗa. To sai ya zamana na daina aikin cameraman sai na fara yin music. To duk a lokacin da na zauna zan yi kiɗa, ƙwaƙwalwa na tana tuna min yanayin yadda camera takan motsi takan kuma tafiya. To sai ya zamana shi kan kanshi kiɗan sai in dinga ƙoƙarin kwatanta yanda idan an ɗaura mai kamera yanda shi kiɗan zai dinga magana. Shi yasa yawancin mawaƙa zaka ga idan waƙa ya danganci irin wani abun ban tausayi ne ko kuma wanda ake so a aika da saƙo kuma a daidaita muryar da kiɗan, za ka ga sun fi so mu zo muyi aikin tare da su. Ni asalin abun da na fi ɗauka kenan nake ƙoƙarin na dinga kwatanta aikana suke samun tsaftacewa irin haka.
Masoya tana da zafi, mu tausaya junan mu, mu tallafa. Ban kwana muke wa juna sai wata rana.
Gaskiya abu ne da wanda ma mun riga mun yi maganar shi tun kafin ma mu gama ɗaura wannan waƙar. Muka ce idan muna so mu samu wanda dama wanda waƙan za ta je gurinsa, shi kaɗai ne zai ba da abin da ake so game da waƙan. Kuma abin da ya burge ni sai ya zama na duk tafiya a waƙan za ka ga yana hotunan suna magana kamar yadda shi kanshi kiɗan yake magana ba tare da wai ana amfani da maganan ma abin da ake faɗa ba, kanshi hoton shi magana yake yi. To dama mun riga mun san wanda zai yi aikin nan yayi kyau, ya ba da kuma waƙan hakkin abin da ake so. Saboda so da tari za ka ga an ɓata lokaci a studio an yi waƙa, an rera shi, an yi kiɗa, an tsaftace shi, amma aka je wajen ɗaukan shi sai abin ya baka takaicin yanda za a fito da shi daga ƙarshe. Amma gaskiya wannan is excellent. Wallahi ya yi sosai kuma dama shi Ali Nuhu haka yake. Waƙan takan cewa rabuwar masoya tana da daɗi, ka tallafa junanmu mu agaza. Ban kwana nake waza sai wata rana.
To, shi concept ɗin Sai Wata Rana wani concept ne da ya zo min wani lokaci na tafi South Africa. A nan na conceiving concept ɗin gaba ɗaya. Na fara ɗan jotting ɗinsa, na ce kuma zan yi jotting ɗinsa. Kuma gaba ɗaya saƙo ɗaya yake so isar shi fim ɗin Sai Wata Rana. Kana iya son abu, kai addu'a Allah ya baka abin nan. Amma kuma addu'ar taka sai ya jinkirta ma, ba zai baka abin nan a lokacin da kai kake so ba, sai lokacin da ya ga shi ya dace ya baka sannan ya baka. Wallahi da ina da wata hanya da zan bullo miki wadda tafi wannan, da na bullo miki ta wannan hanya. Da Allah ki haƙuri.
Haƙuri? Wace irin kalma ce wannan mai ɗacin ɗanɗano? Ko ka san zuciyata kamar kwalba ce, son ka kuma kamar ruwa ne da ya shiga ciki ya daskare. Idan za a ci sai dai a fasa kwalban. Haƙuri ya yi ƙanƙanta ya hana zuciya ta fashewa.
Safina, ni ma zuciyata tana jin wannan raɗaɗin da kike ji a cikin take zuciyar. A matsayina na executive producer na wannan fim, dalilin da yasa na ɗauki akala wannan fim na danƙawa Sadiq Sani Sadiq shine, na farko dai Sadiq Sani Sadiq yana ɗaya daga cikin artist kuma crew na FKD Productions ba tun yanzu ba. Mun yi ayyuka da dama a baya tare.
So sai kasance za mu shooting a cikin garin Kaduna, kuma ya san garin Kaduna ciki da waje, ya kuma san logistic problems da za a iya samu a Kaduna da sauransu. FKD kuma ba taɓa yin fim a Kaduna ba, this is the first time. So na miƙa mishi wannan ragama, kuma alhamdulillah har aka yi aikin aka gama da artist ɗin gaba ɗaya da crew ɗin sun nuna jin daɗinsu akan yadda ya tafi da aikin da kuma yadda ya riƙe su a location ɗin.
Da cikin inuwa muke da baka da amfani.
Ashe ya ji.
Shi ma baka sani shafa shafa yake. Ina ma zai ke?
Na da wani
A riƙe wa wannan nashi mana. Dinga bin lens ɗin nan.
Ya sa aljunka. Sa malawan yayi magana ji.
Balala jiya mana aiki. Ba nan.
Scene ɗin da na fi so a matsayin na jarumi shine
Action.
Safina. Sai wata rana.
Sai wata rana.
Eh, sai wata rana. Sannan a matsayina na director kuma, lokacin da character ɗin Abdulwahab, wato Adam A. Zango kenan, ya zo ya ajiye ita Safina a gida, tana shiga cikin gida sai ta yi arba da character ɗin Abdulmalik, wato character ɗin da yake nan.
Ka je kai cutting mana.
Ba kai kaɗai ka sani.
To ta shigo ka tabbatar da ina ne take. Haka.
Calling. Rolling. Action.
Wannan scene ɗin ya burge ni saboda Nafisa sabo zuwa ce, amma expressions ɗinta daga lokacin da ta ga a bayar da nake sanye da ita, domin bayan take fara kallo, zuwa lokacin da na juyo, yadda ta dinga reacting da sauransu, to gaskiya ta yi delivery mai kyau a gurin nan.
A too short ne ba. A akwai ne abin da yake nufi. Lawan ya kashi kuma na short ne.
Alhaji Ahmad, zo mana.
In ana maganar kuma waƙoƙi a fim ɗin Sai Wata Rana, wato fim ɗin Sai Wata Rana fim ne wanda yake na soyayya, kuma duk fim ɗin da yake na soyayya yana buƙatan waƙoƙi da dama, ba don komai ba saboda wasu abubuwa na saƙo da ya kamata a ce an isar na labarin fim ɗin a cikin waƙoƙin nan za a samu.
Bake zuciya za ta yi kunci, kina ɗauri ki zo ki sassauci. Wata rana inda rai zai ɓaci, haka shi so yake in zai lalace. Waye za
Ashe so da zafi na ɗauka yanzu ya ƙona ni. Ashe ba amana wanda kake so za ya samu karauni. Gashi wanda nake so ya nuna soyayyar zamani. Na tino da baya sai ya ga idaniyata na kuka.
Allah masani ne ya ta iya auren ki yarda ni in share hawayen irin ki imani da Allah taimake ki. Shi aure sunnar manzo ne, in har kin ki kin yi mai tawaye.
Shi dai fim ɗin Sai Wata Rana waƙoƙi guda takwas aka yi, amma kuma da ƙarshe guda biyar kuka gani a cikin fim. Sannan kuma a wannan making ɗin akwai waƙoƙi wajen guda uku wanda babu su a cikin fim ɗin, za ku gan su kuma a cikin making ɗin nan.
Na yi shaƙuwa da masoya, zuciya ta yi kunci. Ni Safina na yi Da soyayya na yi ban kwana, masoyi sai wata rana, masoyi sai wata rana.
Kamar waƙar da Maryam Fantimoti ta rubuta kuma ta rera, wannan waƙar an cire ta ne saboda daga baya bayan an yi screenplay ɗin, akwai inda screenplay ɗin ya ɗan samu canji haka aka ɗan gyara.
Sai wata rana, sai wata rana, sai wata rana, bar ni sai wata rana, da ni da sai.
Soyayya ni da ke ba ƙiyayya, sama karmi jayayya ni da ke sai wata rana.
Eh soyayya, a'a ni da kai ba soyayya, wallahi sai dai kiyayya ka matsa a gabana. Eh soyayya, a'a ni da kai ba soyayya, wallahi sai dai kiyayya ka matsa a gabana.
Ki tagona Safina ba zan sake ba. Na yi tunani lallai abin da na bai dace ba. Sai daga baya na gane cewa na yi laifi ba. Na yi nadama Safina ki yafe ya zan ban taɓe ba. Ni na yi tuba wallahi ba zan ƙara ba. Sai ki dubayya don zuciyata na ƙona.
Eh soyayya, a'a ni da kai ba soyayya, wallahi sai dai kiyayya ka matsa a gabana. Idan kai tunawa a baya zuciya ta kai ne zaɓinta. Na baka yarda ta da aminci sai kai yaudara ta. Na ɗau alkawari gurbin
Kazalika ita ma wadda Adam A. Zango ya yi. Saboda irin tension ɗin da ke cikin part 3 ɗin, mahallin wa'annan waƙoƙin babu su.
Kar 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 da ki ce mini sai wata rana. Sai wata rana, kar ki ce mini sai wata rana.
Na ce maka sai wata rana, wata rana, sai wata rana, na ce maka sai wata rana, wayo sai wata rana.
Kin yi kalar girma sannan kina da kalar tsari. Zo nan guna gare ni kar da ki ce mini sai wata rana.
Kayi kalar girma sannan kana da kalar tsari. Ra'ayin soyayya a dole za na faɗa maka sai wata rana.
Ni manufata zuciyata a gare ki nake bita, ta so ki hankalta ki ce manufata.
Da ni ne wata soyayya na bita, dole ne na faɗa ma soyayya sai wata rana.
Kin kalar girma sannan kina kalar tsari. Zo nan guna gare ni kar da ki ce mini sai wata rana.
Ra'ayi ne soyayya, da ni na yi biyayya, yanzu ni nake ce ma soyayya sai wata rana.
Kika zo ni na huta, zuciyata ta huta, ke ce nake buri, kar da ki ce mini sai wata rana.
Kayi kalar girma sannan kana da kalar tsari. Ra'ayin soyayya a dole za na faɗa maka sai wata rana.
Waƙar kuma da Yusuf Karkasara yi, ita kuma wannan an cire ta ne saboda lokacin da mahallin da ya kamata a ce ta shigo, lokacin da tension yayi yawa ne a part 3 ɗin fim ɗin. To bayan an editing waƙar, na sa waƙar a matsayin na director, ina kallo ana zuwa gurin, sai na ga kai, saka wannan waƙa a gurin ma ya kawo wasa. Overall kuma a cikin fim ɗin Sai Wata Rana gaba ɗaya, waƙa da tafi burge ni ta farko ita ce waƙar da Lawan Ahmed, wato Muktar kenan a fim ɗin, suke yi da ita yarinyar.
Daina zubar hawaye, kyawun ɗabi'a a yau dawowa. Ganin nan zan yi ceto, ba ni so idan ke ya dinga zubar kuka.
Ina ma, ina ma, ina ma ga mai ƙaunata da zan katari, da na ba shi dukan ƙaunata, ya riƙe amana ya zamo baya cutata, sai wata rana na amta in tafiya ta barka.
A 3 kuma sai waƙar Sharafi Sharafi.
Sharafi, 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 sharafi. Rabuwa da kai tana da zafi, ka tallafa maza maza zo ka agaza. Ban kwana nake maka sai wata
Rabuwa da ke tana da zafi, ki tallafa maza maza ki agaza, ban kwana nake miki sai wata rana.
Kuma kusan waƙar Sharafi Sharafi ɗin nan waƙa ce wadda ni a yadda nake gani gaba ɗaya fim ɗin ma daga part 1 har zuwa 3 ita tafi burge ni, ba don komai ba saboda na farko shi mawaƙin irin rubutun da ya a waƙar gaskiya rubutu ne na taɓa zuciya. Sannan kuma makaɗin kuma da ya yi kiɗa, abin nashi ya bani mamaki domin ban saba jin sigar irin wannan kiɗan a waƙoƙin haka na fina-finan Hausa ba. To wannan kuma shi ya ba mu ƙaimi A matsayin mu na jarumai da aka zo yin waƙar, muka ba da iya bakin ƙoƙarin abin da za mu bayar. Sannan kuma a matsayina na director, shi ya dinga taimakawa na riƙa ɗaukan hotuna da suka rinƙa ba da labarin waƙar. Sannan kuma a cikin fim ɗin Sai Wata Rana akwai sinasinai wanda aka cire wajen guda biyar. A wa'annan sinasinai da aka cire guda biyar ba wai an cire su ba ne saboda ba su dace da fim ɗin ba ko kuma wani abu makamancin haka. A'a, wato shi fim daga lokacin da aka rubuta shi har zuwa lokacin da ɗan kallo zai gama ganin shi, to yana iya samun canji da sauransu. Wasu scenes ɗin an cire ne saboda canji, wasu kuma saboda wato tsawo da fim ɗin yayi, ana buƙatar dole sai an yanke wani abin saboda ya zama daidai yadda shi ɗan kallo yana kallo ba tare da ya ƙagu ba, ya ji irin abin ya ishe shi da sauransu. Dalilin da yasa aka cire wa'annan sinasinan kenan. Kuma wa'annan sinasinai da aka cire su ne wa'anda za ku gani yanzu.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene faɗa min? Ka yi magana min.
Safina.
Menene?
Ashe so da zafi na ɗauka yanzu ya ƙona.
Ba komai. Ki haƙuri Safina. Abin da zan faɗa miki, na san ba zai miki daɗi ba.
Faɗa kuma me ina ji.
Safina, kafin haɗuwata da ke, na haɗu da abubuwa, na shiga garari kala-kala. Na haɗu da damuwa da baƙin ciki, wanda a dalilin haka na kamu da ciwon zuciya, wanda likitoci suka tabbatar min da cewa zuciyata ta buga, kuma kada in yadda raina ya riƙa ɓaci, domin zan iya rasa rayuwata a kowane irin lokaci. A sanadiyar haka, na yi ƙoƙari na mai da rayuwata mai fara'a. Na zama mai fara'a ga mutane da kowa da kowa. Ba na son abin da zai ɓata min rai. Har Allah ya haɗa ni da ke. Ina haɗuwa da ke sai na ji kin shiga raina, kuma soyayyarki ya kama zuciyata. Har Allah ya sa na same ki na sanar da ke. Safina, da kika nuna min cewa ba kya sona, da zancen ya yi nisa, da na rasa rayuwata saboda baƙin cikin ƙina da kika yi. Sai Allah ya sa kika amince da ni. A lokacin na samu farin cikin da na daɗe ban same shi a rayuwata ba.
Zuciyata ta makanta ina
Safina, bayan na sauke ki a gida, na fito, sai tsautsayi ya sa na buga wa wani mutum mota. Bayan na fito,
Shi ma sai ya fito daga motarsa. Sai ya zo ya same ni. Sai yake faɗa min cewa amma uwar da ta haife ni mahaukaciya ce. Safina, na yi ƙoƙari in jure maganar kada raina ya ɓaci, amma na kasa. Saboda tun mahaifiyata tana da rai, ba ni da wanda ya kai ta har bayan rasuwarta. Saboda ƙaunar da nake mata, zagin da ya mata sai ya sa raina ya ɓaci. A lokacin sai na ji wani abu ya soke ni a zuciyata. Gaba ɗaya jikina ya kasance babu laka a ciki. Take a wurin na yanke jiki na faɗi.
Ashe so da zafi na ɗauka yanzu ya ƙona ni.
Shi ne aka kawo ni asibitin nan. Shi ne na ba da lambar ki da ta abokina Misbahu. To an kira shi ba a same shi ba. Sai taki lambar aka samu. Sai kuma wani ƙanin babata da yake Kano ya taso zai taho. Safina, abin da ya sa nake faɗa miki haka, likita ya gaya min cewa zuciyata ta lalace, ba zan rayu ba.
Ashe so da zafi na ɗauka yanzu ya
Mutuwa zan yi a kan gadon nan, kuma na san haka ne. Babu inda zan je.
Malik, ka daina faɗin haka. Ƙarya suke, ba za ka mutu ba ko? Za ka tashi mu yi aure ko?
Na rubuta littafin rayuwata, na baiwa Musbahu. Za ki karɓa, ki karanta. Za ki ga irin gwagwarmayar da na sha a rayuwa wanda ban sanar da ke ba. Ban samu na faɗa miki da bakina ba. Ki yi haƙuri, Safina, mutuwa zan yi. Ki yi haƙuri, sai wata rana. La ilaha illallah.
Abdulmalik.
Sayyidina Muhammad Rasulullah.
Doctor! Doctor!
Na tuno da baya sai in ga idaniyata na kuka.
Safina.
Ɗan uwa rabin
Bayan mun rabu da ki, na je neman wanda zai aure ki, wato Abdulwahab, saboda mu samu maslaha a tsakaninmu. Sai na ji labarin yana asibiti. Ina isa sai na gan kun fito da gawar shi. Saboda haka sai na ce bari in bari ko da sadaka uku ne a yi kafin zo in same ki. Na san yanzu kina cikin duhu. Kina ganin ki rasa komai a rayuwa. To baki rasa ba.
Ni da kai a yau min yabon kwana.
Kin tuna magana da na gaya miki a baya? Cewa we are made for each other? To ki ɗauka Allah ya ƙaddara cewa ke matata ce. Amma kafin mai aure, za ki shiga wa'annan matsaloli da ki shiga a rayuwarki har zuwa wannan lokaci. Allah ya ji kan Abdulwahab.
Amin.
Ki min murmushi mana.
Gaskiya na kusa na yi asara da na rasa tauraruwar taurari.
Ai kai baka da bakin magana, dan gajiyayye ne kai a cikin soyayya.
Bai kamata ki fassara ni a haka ba saboda abin da na yi. A cikin sadaukarwar da na yi a baya, ai ina tunanin idan ba ki yabe ni ba bai kamata a ce kin kushe min ba.
Sadaukarwa? Haka ake sadaukarwa a cikin soyayya? Ka ɗauki abin da kake so ka miƙa wa wani ka koma gefe ka ci gaba da rayuwarka? Mm-mm. Sadaukarwa ita ce idan dai abubuwan da za ka mallaka da kuma ranka in zai fita babu damuwa babu komai akan ka faɗa wa masoyinka ko masoyiyarka wannan mummunan kalmar sai wata rana.
Kina nufin ki ce halin da Abdulmalik ya shiga bai kamata a tausaya masa ba?
Tausayi? Tausayi fa ka ce Abdulwahab. Tausayi na daga cikin abokan gaban soyayya. Kuma shi ne ya sa ka kai wannan sakarcin da kake kira sadaukarwa. Kuma ko da wani daga cikin dangin sa Abdulmalik zai rasu sai dai kawai a ce Allah ya ji kanshi. Ba wai ka ce za ka rabu da ni ba.
Haba Safina. Saboda tsananin son kai?
Abdulwahab, idan soyayya birni ce, to ka tabbata son ka shi yake mulki a wannan birnin. A cikin soyayya, son kan da ka nuna shine bajintarka. Cikakken masoyi shi zai kau da kansa daga hawayen da kowa zai yi don ya zauna da masoyinsa. Kuma hakan da na yi shi yasa yanzu muke rayuwarmu cikin aure. Ai dole na maka gori.
Safina, kada ki ce haka. Ni kaɗai na san irin halin da na shiga a wancan lokacin. Kuma da zan faɗa miki, ke kanki za ki yaba wa dauriyata.
Dauriya? Ai dauriya a cikin soyayya shine duk yanda tausayi zai kama ka ka ɗauke kai.
Kina nufin ki ce duk abin da na yi babu yabo a ciki kenan?
Wallahi babu. Idan dai da wanda za a yaba ni ce, dan ni na bijire na yi rikici na ce dole sai da kai. In babu kai kuma to haka zan zauna.
To shi kenan.
Ji ne gabana ya faɗi.
Abdulwahab, kar ka haukace, dan Allah dan Annabi kar ka haukace.
Daga lokacin da ake shirin fim ɗin Sai Wata Rana har zuwa lokacin da aka kammala da kuma fitarsa, ba abin da zan ce ga jaruman da ma'aikatan shirin Sai Wata Rana gaba ɗaya illa na gode, Allah ya saka da alkhairi, saboda an bani haɗin kai matuƙa. Fim ne wanda aka ɗauke shi wani lokaci kaɗan aka yi niyyar yinsa, kuma sai aka samu damar kammalawa cikin wannan lokacin, ba don komai ba saboda haɗin kan da kowa da kowa da ke cikin wannan aikin ya bayar. Daga ƙarshe kuma zan ce to alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba wannan fim ɗin nasarar da fim ɗin ya samu. Yanzu kuma ku saurare mu a Carbin Ƙwai. Sai Wata Rana.
Sai Wata Rana. Sai Wata Rana.
Sai Wata Rana.
Cut.